Ok, ga nan sun bamu wannan options kamar da kuke gani guda biyar. Na farko za su bamu MB 500 a naira, za su bamu MB 500 a naira 100 kuma kwana. Samun free data a layin Airtel wanda kamfanin Airtel jiya jiya ya sabunta shi domin taimakawa ma'abota kasuwancin data su samu rahusa mai sauƙi mai arha domin sayan wannan data ta naira 100 a MB 500 ko kuma MB 200 a 1024. Ka biyo ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna ma yadda zaka more wannan garaɓasan. Ba ma iya sayan data ba, har recharging zaka iya yi da kuma option option wanda suka ware mai sauƙi mai arha sosai sosai a layin Airtel. Dan ganin wannan hanya, ka biyo ni step by step a wannan bidiyo domin ka ga yadda ake amfani da wannan sabon tsari wanda kamfanin Airtel jiya jiya ya fito da shi. Amma kafin mu wuce kai tsaye da bidiyon, in ya kasance yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka taimaka ka yi mana subscribe, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama, kuma kai share zuwa ga 'yan uwa abokai su gani su amfana. So mu je mu fara bidiyon. Okay? Da farko dai zaka zo ka shiga cikin dialer code ɗinka kamar haka. Kasancewar sabon update ne wanda kamfanin Airtel suka fito da shi, za mu duba mu gani yanzu idan mun cancanci a bamu wani data, saboda ba kowane layi bane, amma kai ma zaka duba ka ga idan sun buƙaci sun cancanci su baka wannan offer, za su baka ita. Da farko dai zaka zo ka click na wannan lambobi *43 sai hash sai 0 kai. Okay, dan ka danna wannan code ɗin kamar da kuke gani kamar haka, zaka zo ka danna akan line ka na Airtel domin ka duba idan ka cancanci wannan data. Okay, ga nan mun danna akan line mu na Airtel. Okay, ga nan sun bamu wannan options kamar da kuke gani guda biyar. Na farko za su bamu MB 500 a naira, za su bamu MB 500 a naira 100, kuma kwana 7 ne zai expire. Na biyu kuma za su bamu MB 200 a 1 gig, shi ma kwana 7 ne zai expire. To ga kuma wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci a nan ƙasa, gashi nan sun ba ƙarin mu, ga more data, ga more voice, ga more recharge. Duk zaka ji daɗin wannan amfani da su idan kana buƙata. Okay, yanzu mun zo za mu nuna muku na data ne da ake ci. A mu gwada muku naira 100 nan kenan a MB 500, kuma kwana 7 ne expire. Okay, ga nan na danna naira 100, ga nan sai MB 100 za ta kwana, MB 500 za ta kwana 7 kafin ta expire for kuma naira 100. Domin sai dai ga akan active ɗin nan. Okay, domin ka sai da akan active, dan ganin akan active, idan ka hanci ka sai wannan datan, kasancewa ni je na siya, so ba zai yiwu in ƙara abin nan ba, in ƙara siya ba. So kai ma zaka jarraba, kasancewa sabon update ne. So idan ka hanci su baka wani offer, za su saka maka ita. Ga na sai dai in sake zuwa gwada zuwa dan anjima kaɗan, zan sai na sake gwada. Okay, ba idan kuma baka cancanta ba, za ka ga sun nuna maka haka. Za mu gwada maka ɗayan line namu kenan na Airtel. Idan kana so ka duba dai idan ka cancanta ko kuma baka cancanta ba. Okay, za mu duba nan. Nan ga nan kasancewar line mu na biyu kenan, ba mu cancanci a bamu wannan offer ba. Ga nan ce "Sorry, this offer is not available on your profile, dial by your favorite data plan." Ga nan ba mu cancanci su bamu wannan data ba, amma idan za mu siya wannan muka cancanta, za mu danna 141 sai hash domin mu siya wannan data, amma wannan offer ba mu cancanci da su bamu ita ba. Okay, ku ci gaba da kasancewa da Uzairu TV Village domin samun update a kawai da yaushe da zaran an saki. Ku ci gaba da kasancewa da mu.